الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد، نبينا محمد، نبينا محمد، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sake dawo da mu wannan masallaci na Juma'a na Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna a wannan birni na Gombe, a jihar Gombe, a ƙasar mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, ya kai rahama kabarinsa. Sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu, ya sa sun huta. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa masu taimaka masa don gudanar da waɗannan ayyuka na wa'azi, majalisar malamai da majalisa ta gudanarwa bisa jagorancin a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa baki ɗaya, da majalisa ta agaji bisa jagorancin Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa baki ɗaya, da sakatarori da kwamitoci a wannan jiha waɗanda suke taimakawa wannan aiki, malamai masu gudanarwa, agaji da kwamitoci, muna addu'a Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. To, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kama wannan lokaci. Gashi yau muna 21 ga watan Zulhijja 1444 bayan hijira, wata na ƙarshe a cikin watanni guda 12 na tsarin musulunci. Daga shi sai watan farko al-Muharram, sai Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, Jumadal Ula, Jumadal Ukhra, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, sai Zulhijja. Yau muna 9 ga watan 7, 2023, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu babban masallacin Juma'a na wannan ƙungiya mai albarka, masallaci na ɗaya. Da can masallacin Juma'a a Gombe daga nan har Kwadam in kai gabas, daga nan har Akko ta yamma, daga nan har Malam Sidi ta arewa, daga nan sai kaje Kumo ta kudu, duk masallacin Juma'a guda ɗaya ne.
Shine masallacin da yake fada. Wannan masallaci shine masallaci na biyu wanda daga na fada sai wannan masallaci, kuma yau yana da shekara kusan 40, kuma ya haifi masallatai da yawa a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. Da farko ko masallaci ɗaya Izala ba ta da shi a Gombe, ko na sallar azahar da la'asar da magariba da isha'i da asuba, babu ko ɗaya. Sai dai idan jama'a sun taru su yi sallah a inda suka samu dama, babu masallaci ko ɗaya. To a yanzu masallatai a Gombe da kewayen nan muna da 500 da wani abu, da na juma'a da na khamsu salawa, 500 da wani abu. Allah ya ƙara mana nasara, Allah ya ƙara wa musulunci ƙarfi, Allah ya ruguza kafirci. To jama'a ‘yan uwa, ga mu Allah ya kawo mu. Ina fata an yi sallah lafiya, an yi lahiya lafiya, an yi soye-soye da dafe-dafe da gashe-gashe lafiya. To Allah ya sa ba a samu illa ba. To kamar yadda muka sani, musulunci kullum yana da buƙata ya faɗakar da 'ya'yansa abubuwan da suke faruwa a duniya tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya sakaci da yin wa'azi. Saboda haka a wancan zamani ma da babu matsaloli da yawa irin na yanzu, amma yana wa'azi. Yana cikin wa'azi ma maza, sai wata mata ta miƙe ta ce, ya Rasulallah, kai kan manzan maza ne kawai ko har da mata? Ya ce, a shi manzan duniya ne baki ɗaya, maza da mata. Allah ya aiko shi zuwa ga kowa da kowa, baƙaƙe da farare, maza da mata. Sai suka nemi a sa musu lokaci su ma a riƙa zuwa ana yi musu wa'azi da nasiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi roƙon mata, ya sanya musu lokaci, yana musu wa'azi, yana musu nasiha. To idan matan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna son wa'azi da nasiha, zamanin wahayi yana sauka, zamanin babu wasu ayyuka da ake samun irinsu a yau, amma mata suka nemi a riƙe musu wa'azi. To yanzu akwai buƙatar a riƙa yi wa maza wa'azi da mata ko babu buƙatar? Wa'azi da ake yawan yi Na maza ya fi yawa. Za a zo nan a taru a yi sallah a masallaci da azahar, a yi wa'azi, a yi nasiha, da la'asar haka, da maghrib haka, da isha'i haka, da asuba a masallatai daban-daban. Mata sai dai su ji daga cikin gidajensu. Wa'innan irin tsari, a samu lokaci a ce matan su haɗu, su ma la'alla za su ƙaru da wasu abubuwa da za su ji na addinin Musulunci da kuma na rayuwa. Allah subhanahu wata'ala bai bambanta namiji da mace ba a wurin shiga aljanna, cewa aljanna ta maza ce ko aljanna ta mata ce ba. Aljanna ta wanda ya bi Allah ce, namiji ne ko mace. Kuma dokokinsa, idan ya ce ga doka, to wannan doka idan hani ne, namiji da mace kowa an hana shi wannan mugun aiki. Idan umarni ne da aka ce a yi sallah, ba ce sallar maza raka'a 4, sallar mata raka'a 2, an faɗa haka. Sallah iri ɗaya ake yi. Azumin mata a ce 15, azumin maza 30, an faɗa haka. To waɗannan abubuwa duka umarni ne na Allah. Saboda haka ashe muna da buƙata mu ma a riƙa tunatar da mu, domin Allah subhanahu wata'ala ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin tunatarwa tana amfanar mu'minai. Idan aka ce khitabun shari'i muwajjahun ila rijali fi aghlabiyatihi, walakin an-nisaa yadkhulna dhimna. Idan aka ce suratul mu'minuna, to mu'minatu ba sun shiga ciki. Idan aka ce ya ayyuhan nabiyyu harridul mu'minina ala alqital, misali, ko ya ayyuhan nabi jahilul kuffara wal munafiqina waghlub alaihim. Mafi yawa khidabu shari'i yana magana da maza ne, amma mata sun shiga ciki. Saboda me? Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat, har zuwa ƙarshe. Ba inda aka ce mu'minina aka yi shiru, sai an ce mu'minat. Idan wurin mummunan aiki ne aka tsoratar da kafirai da fasikai, wannan ma yana magana ne maza da mata. To wannan shimfiɗa ga abin da nake so in yi magana akai guda kaza. Na ɗaya, ƙashin bayan addinin Musulunci. Menene ƙashin bayan addinin Musulunci? Shine tauhidi, aqida, ilmu usuluddin, ilmu sunna. Wannan ilimi na aqida, idan mutum bai Jaddada shi a zuciyarsa da harshensa da gaɓoɓinsa, kuma ya yi don Allah ba, to duk abin da ya yi yana iya zama zero. Ai mun sani a shari'a rukunan musulunci guda nawa ne? Guda na farko, shahadati Allah ilaha wa anna Muhammadan, sai me? Wa ita'i wa saumi wa hajji. Guda nawa kenan? Da kun ga guda biyar ɗin nan, da wanne aka fara? Da tauhidi. Idan tauhidi bai zauna ba, sallah ba ta da amfani, azumi ba shi da amfani, zakka ba ta da amfani, hajji ba shi da amfani. Ya za a yi tauhidi ya zauna? Sai an nisanci duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce shirka ne, ko Annabi sallallahu alaihi wasallama yi bayanin cewa wannan haɗa Allah da wani ne. Wannan shi ake ce tauhidi. Bari in buga wani misali da jiya ma na yi irinsa. Idan na rubuta zero sau huɗu, zero guda huɗu, na ce mataimakin shugaban malamai na biyu na jiha, na baka zero huɗu, zero huɗu naira nawa kenan? Tambaya ke yi. Na baka zero huɗu, na baka kuɗi nawa kenan? To wannan zero hudun in ba sa masa komai a jiki ba, zero na farko sallah, zero na biyu zakka, azumi, zero na biyu azumi, zero na uku zakka, zero na huɗu hajji. Yanzu mun ambaci tauhidi, to amma sai na zo da farko bayan zero huɗu sai na sa ɗaya a farko. Yanzu in na baka zero huɗu da ɗaya a bayansu, na baka nawa kenan? Na baka nawa? 10,000. Ashe jirgin ruwa, jirgin tsira, jirgin Annabi Nuh alaihi salatu wassalam shine tauhidi. Shi zai ɗauki sallah ya kai ta gaci, ya ɗauki azumi ya kai shi gaci, ya ɗauki zakka ya kai ta gaci, ya ɗauki hajji ya kai shi gaci, ma'ana ya tsallakar da shi ruwa. Duk za a zuba su a cikin wannan jirgin ruwa, shi ne tauhidi. Don Allah, idan ba jirgin ruwa mutum zai iya tsallake teku? Ba zai iya ba. To jirgin ruwa shine tauhidi. Saboda haka ina ƙara kira gawa ko kuma ya ce ko matar wani ce ko kakar wani ce ko umman wani ce ko ya dukan wani ce ko me ko babar wani ce, ba inda za ka ga mace Baka sa ta a cikin ɗaya daga cikin waɗannan ba. Ashe idan mutum yana wa'azi sai ya ce shi ba sai ya yi wa mata ba, ashe kana so watakila mamanka ko ‘yarka ko ƙanuwa ko ya ko baba ko umma, ashe kana so wasu su shiga wuta kenan. Allah tsare mu daga wuta. Saboda haka kun ga sha'anin bokaye, Allah sauke. Wallahi wasu ce mu ahli sunna ne, ba mu da boka, ba ma ɗariƙa, mu ba 'yan shi'a ba ne, mu aƙidar mu mai kyau ce ahli sunna. Shaiɗan ba kyau, sai ya lallaba ta wani wuri, sai ya raya wa wata ko wani ta ai tana ganin mala'iku, tana ganin mala'iku suna zuwa har da Jibrilu. Jama'a, wanda ya ce yana ganin Jibrilu kenan in an jima zai ce ya yi min wahayi, don Jibril aikinsa kenan. Manzannin Allah ya yi ta bewa wahayi, wahayi kuma ya ƙare. Masu ƙaryar ma salatul fatihi a ɗariƙa Tijjaniya cewa almalak Jibril ne ya kawo salatul fatihi a takarda ya baiwa Muhammadul Bakari, kuma yana nan a rubuce a littafin 'yan ɗariƙar Tijjaniya. To wannan jama'a, musulunci ya karɓi wannan? Bai karɓa ba. Saboda me? Saboda wahayi ya ƙare. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zama baban kowa ba daga cikin mazaje, ‘ya'yansa suna ƙanana maza suka rasu. Walakin sai dai shi Rasulallahi manzan Allah ne, wa khataman nabiyyin, kuma cikamakin annabawa ne. Saboda haka wahayi ya ƙare. Wanda ya ce yana samun wahayi ya yi ridda, ya bar musulunci. To me yasa ake irin wannan ɓata? Ƙarshe wanda za ta ce ita ta samu matsala, tana neman mai ba ta magani, sai a ce akwai wani malami ko akwai wata malama mai ba da magani. Malami mai wa'azi dai, in dai malami ne mai wa'azi ko mai koyarwa, malami mai ba da magani, to an samu sabon boka, an laƙaba mana sunan malinta don a yaudari jahilai, don a yaudari wa jahilai. Wannan ana wa'azi, amma yana nan da yawa ga mata. Saboda haka ku yi wa kanku ƙiyamun laili, ku Wanda ya je gun boka ya amince da abin da boka ya faɗa, namiji ko mace ne bokan, to ya fita daga addinin musulunci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara. Ai kun sani, wanda duk ta ce wai malama mai ba da magani, wai sunanta malama, za ta yi miki ƙarya. Kuma wasu damuwarsu, idan an ce a bi Allah a zauna lafiya, a bi dokokin Allah a samu nutsuwa, wata kullum hankalinta a tashe. Saboda me? Saboda zamanta a gida da abokiyar zamanta, bokaye sun tsara mata yadda za ta rayu. Allah ya sauwaƙe, za ka samu wata abokiyar zamanta fa ba sa ga maciji. Zan yi bayani a kan wannan in an samu iko, insha Allah ta'ala. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu watsar da harkar boka, shi ya fi damun mata. Magani, musulunci shari'a ta yadda da magani, amma maganin me? Idan Allah ya ɗora mutum ciwo, ya nemi magani. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya ce, wa idza maridtu fa huwa yashfin. Idan na yi ciwo, Allah ne mai warkar da ni. Amma ba ana neman magani ba. Likulli da'in dawa, kowane magani, kowane ciwo yana da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba shine bai sani ba. Allah taimake mu. To abu na ɗaya. Abu na biyu, mace a zamanin jahiliya da mace a musulunci. Yaya mace take a jahiliya? Yaya mace take a musulunci? Me ya kawo wannan magana? Abin da ya kawo wannan magana, saboda wasu daga cikin Yahudawa da Nasara suna cewa musulunci yana cutar mata, suna cewa musulunci yana tauye haƙƙin mata. To bari mu ji, har ma a Yahudanci da Nasaranci da mutanen Yunan, Greek, da Misrawan jahiliya, har da Larabawan jazira na jahiliya, yaya suka ɗauki mata? Yaya musulunci ya ɗauki mata? Mata, ku gode wa Allah a musulunci. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ai ko ba yi dogon bayani ba, kowa ya sha ji cewa a zamanin jahiliya idan mutum aka haifa masa ɗiya mace, Farin ciki yake yi ko baƙin ciki? Baƙin ciki. Saboda me? Saboda yayi abin kunya. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. A jahiliya, ina mata masu cewa su musulunci ya kuntata musu, ya sa sun yi sa shi hijabi, saɓanin Yahudawa da Nasara yanzu za su fito kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhti la yadkhulul jannata wa la yajidna rihaha wa in kana rihuha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Ai idan mutum ya sayi waya ta 200,000, waya ta 200,000 tana da daraja ko ba ta da daraja jama'a? Ya sayi waya ta 200,000 sai ya ce saboda darajar wayan nan, saboda tsadarta, saboda ba na so komai ya taɓa ta, bari in je in kai ta ina? Za a sa cover, a sa skin guard, a sa waye, a sa waye, a sa waye, saboda rashin darajarta. Saboda me? To wallahi kuna da daraja, shi yasa musulunci ya ce ku sa hijabi. Ana kana tafiya kaman taɓarya, zai solo solo kaman taɓarya, ba ta da daraja. Daraja ce, ku gode wa Allah, umarnin Allah ne. A zamanin jahiliya in aka yi mutum albishir matarsa ta haifi ɗiya mace, zalla wajhuhu muswaddan, fuskarsa ta ini tana baƙaƙirin, wa huwa kazim, yana cike da baƙin ciki. Ya tawara min alqaumi, yana ɓuya kana gan shi. Wai in ban da haukan jahiliya jama'a, wa yake yin halitta? Akwai mai baiwa Allah shawara a lokacin da zai haifi ko zai halitti namiji ko mace? To wai ma matarka ta haifi mace, to ya ce subhanallahi, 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 sai ya riƙa ɓuya yana bin lungu kar a gan shi. Wai kara ce kun gan shi can, eh, matarsa ta haifi mace, ya shiga uku. Ya tawara min qaumi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Yana bakin ciki, wai ya je binne shi ne a cikin ƙasa ko ya riƙe shi da walaƙanci. Allah ya ce abin da suke hukuntawa ya yi muni ko bai yi ba jama'a? Ko kun san cewa larabawan jahiliya, larabawan ma fa wayayyun, amma tun da musulunci bai zo ba lokacin ba su da wayewa. Da dai mutum an haifa masa ɗiya mace, sai ya kai ta daji, sai ya tona rami, sai ya tona mai Rami, wallahi wata diyar tana taya babanta tonan rami, bata san me za a yi da ramin ba. Ya tana taya babanta yana tonan rami, bata san me za a yi da ramin ba. Ya gama tona ramin, ya binne ta, zuba ƙasa, ya dawo gida ya kwanta ya yi barci. Hauka ko hankali? To jama'a, waɗanda suka yi irin waɗannan ayyuka, wallahi har da sahabbai kafin musulunci, in sun tuna sai su ta kuka, ashe ga abin da muka yi a da, kuma sun tuba, Allah ya yafe musu. Dama waɗanda suke sa tufafi tsirara-tsirara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace su, mata ne ga tufafi amma tsirara. Saboda me? Saboda ba su da daraja, ba su walakantattu ne. Abu walakantacce shi ake jefarwa ko'ina, shi ne ba a lulluɓe shi, ba a kiyaye shi. Allah tsare mu, Allah kare mu. Musulmai su ƙara godiya ga Allah. Allah subhanahu wataala yana ce mana, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan nabi, qul li azwajika, qul li azwajika. Jama'a, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajen 11, ya mutu ya bar tara. Ya mutu ya bar nawa? Tara. Allah subhanahu wataala ya ce masa, ka faɗa matanka gaba ɗaya, wa banatika, ka faɗa wa ‘ya'yanka mata, ba tsaya a kansa shi kaɗai ba. Ashe ya faɗa wa matansa, ya faɗa wa ‘ya'yansa mata, wani sa'il muminin, ya faɗa wa matan muminai ma. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama uban muminai ne. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirin, illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, kana dhalika fil kitabi mastura. Ya faɗawa matansa da ‘ya'yansa da matan muminai. Jama'a, mu matan muminai ne? A ban ji ba. Mu matan muminai ne? Allah ya sa haka. To Annabi baya duniya yanzu, amma ya ce al'ulama'u warathatul anbiya, fa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, walakin warrathu al-ilma, wa man akhadhahu akhadha bihazzin wafir. Malamai su ne magada annabawa. To mu kuma almajiran almajirai, to magadan malamai. Haka ne? Eh.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama baya duniya, amma aikin da yayi ya ice a isar wa kowa. Ina matan mu'minai, ku faɗa musu har ƙarshen duniya. Me za a faɗa wa matan mu'minai? Yudnina alaihinna min jalabibihin, su sauƙar da babbar rigarsu har ƙasa. Jilbab jam'uhu jalabib, har ƙasa, sai ta kwanta akan ƙafa, ko ta ja ƙasa ba komai. Yutahhiruhu ma ba'da. Ana sa akwai yan haya Islam a nan wanda suka taɓa yi, wasu ma sun ci gaba ma, kai wasu bayan nan ma sun ƙara cin gaba. To kun karanta a Muwatta, idan mace ta ja tufafinta ya ja ƙasa saboda ana son sutura, ta yi laifi? Ba ta yi ba. Yutahhiruhu ma ba'da. Amma kaga ƴar musulmai kasiyatun ariyatun da siket iya cinya, ta fita ta tafi yawo ko makaranta ko wurin aiki, kai abu ya yi muni. Allah tsare mu. Me zai hana mu shiga bala'i? Jama'a, abin da nake so in yi rufe da shi, zan zo kansa, shine matsalar rayuwa yau. Jama'a, rayuwar yau daɗi ko? Daɗi, kaya arha, abinci gashi nan da sauƙi. Akwai haka ne ko ba haka ba? Ba haka ba. To idan mutum yana so ya gama da Allah lafiya, ya gama da duniya lafiya, Allah ya yaba masa, ya yi rayuwa ta duniya mai kyau da yardar Allah, ba zai taɓe ba. In ya bi Allah ba zai taɓe ba. Ya koma lahira ya shiga aljanna. To wallahi ya kiyaye dokokin Allah. Ku kiyaye dokokin Allah. Yawanci matsaloli suna tasowa daga wurin mata tun a gida, tun ‘ya'yanku ƙanana ba kwa musu tsawa. Lokaci wato ai wato an daina wannan ɗin. To wannan ya hana ni ci gaba da wannan. Ga abin da maudu'i na biyu. Dama Allah subhanahu wata'ala ya ce wato alhuquq almutabadala nake so in yi magana. Haƙoƙi tsakanin miji da matarsa. Yanzu mun faɗa wa maza haƙoƙin da Allah ya ɗora musu da za su baku. Bari mu faɗi haƙoƙin da za ku bai mazanku. Yana da muhimmanci ko ba shi da shi? Farko, mace ɗa'a ga mijinta wajibi ne, ba abin ganin dama ba ne. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayyu mamra'atin Matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Alhamdulillah, duk matar da ta mutu mijinta yana halin ya yarda da ita, ta shiga aljanna kawai. Allah ya sa a karɓi rayukan mata gaba ɗaya mazansu suna masu yarda da su. Allah ya sa a karɓi rayuwar maza gaba ɗaya sun sauke haƙƙin da Allah ya ɗora musu. Ibn Majah da Tirmidhi sun rawaito wannan hadisi. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sallatul mar'atu khamsaha wa hasanat farjaha wa ata'at ba'laha dakhalat min ayi babil jannati sha'at. Abu mai sauƙi, idan mace ta sallaci sallolinta biyar, ma'ana in ka ji maganan sallah to tauhidi ya zauna kenan, kuma ta kiyaye al'aurata, ta yi biyayya ga mijinta, to Allah sai ya ba ta dama ƙofofin aljanna ta zaɓi wanda take so ta shiga. Ibn Majah da Ibn Hibban ya rawaito na hadisi a sahihinsa. Daga cikin biyayya jama'a, azumi bin Allah ne ko ba bin Allah ba ne? Amma mace ba za ta yi azumi nafila ba sai da izinin mijinta. Sai da izinin miji za ki yi azumin nafila. Wannan shari'a ce. La yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi iznihi. Bai halatta ga mace ta yi azumin nafila alhali mijinta yana garin a zaune. In yayi tafiya wannan daban, sai dai inda izininsa. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisi. Daga cikin haƙƙi, kiyaye amanar miji. Amana, menene amanar miji? Gidan gaba ɗaya. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace mai kiwo ce. Ina a wani lokaci miji ya fita, an bar ku a gida, dole ku kiyaye duk abin da ya shafi wannan gidan da 'ya'yan gidan ƙanana, watakila da dabbobin gidan, watakila da kajin gidan, watakila da tsaftar gidan. Amma miji ya fita, ya samu gida a cike. Waye? 'Ya'yan anguwa ne suka shishigo. Me suka zo yi? Sun zo hira. Wace ki kirawo su? Haram. Wannan kiyaye amana ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa ma faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Sai ya ce fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Maza su ne masu tsayuwa akan iko a gida. Saboda me? Saboda Allah ya fifita sashi akan sashi. Ɗaya kenan. Farko ba daidai ake ba, daban-daban ne. Qawwamuna bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda ko abin da suke ciyarwa na dukiyoyinsu. Jama'a, idan za a yi aure, wa yake biyan kuɗi? Matar ko mijin? Wa yake ba da kuɗin sadaki? Wa yake yin kaya? Wa yake neman gidan zama?
Wa yake cefanen safe?